اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد، صلاة تعرفنا بها إياه يا رب العالمين. A satin da ya wuce mun kwana bayani kan faɗin Shehu radiyallahu anhu: wa yukrahu an yaqsima bi abihi aw bi ghayri llahi fil jumla, fa in halafa halafa billahi, wa illa falyasmut. Kadhalika jaa fil asari an nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan jumla wadda ita ce ƙarshen fasalin ma yukrahu min al-khisal. In ba manta ba, na yi bayanin cewa tana buƙatar mu batta sai mu tashi kai, domin ta ce za mu gabatar, kuma abin da lokaci ya rage mana sai mu shiga cikin fasalin istizari. Wannan jumla da Shehu radiyallahu anhu ya kawo, ya ce yukrahu, an karanta, an yaksima bi abihi, ya yi rantsuwa da babansa, aw bi ghairi llahi, ko wani Allah, bil jumla, baki ɗaya kowaye. Fa in halafa, idan har zai rantse, halafa billahi, to ya rantse da girman Allah shi kaɗai, da Allah ake rantsuwa. Wa illa, idan ko ba zai rantse da Allah ba, fal yasmut, to ya shiru, ya haƙura da rantsuwar. Wannan shine abin da ya zo fil asari, a cikin hadisi, anin nabiyyi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi. Wannan hadisi da Shehu ya kawo muttafaqun alaihi. Bukhari ya rawace shi cikin kitabu shahadati, babu kaifa yustahlaf. Muslim ya rawaito shi cikin kitabul iman. Kai kusan mafiya yawan marwaitan hadisi duk sun kawo shi. Da aka ne su da waɗannan biyu. Wal halifu lugatan, idan aka ce alhalifu a lugha, ma'anarsa alƙasam, rantsuwa, ko ka ce al-yaminu, duka muradifinsa ne. Sai dai alhalifun nan, kamar da Ali ibn Bilban al-Farisi yake cewa, yutlaqu ala al-halifi bi talaqi aidan, ana itlaqin sa kan rantsuwar saki, sabanin al-qasam. Akan ce halafa bi talaqi, amma ba a ce qasama bi talaqi, sai dai a ce qasama billahi ko aqsama billahi. Duka biyu ne, ana faɗan duka biyu. Wannan hadisi, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda wato Shehu radiyallahu anhu ya kawo shi ba tare da faɗar mai riwayar hadisin ba ko muharrijin hadisin. Lafazinsa: man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya shiru. To rantsuwa nau'i nau'i ce, kamar yadda malamai suke bayani tsayi kanta. Akwai rantsuwa da suke ce mata al-yaminu bil azaim, rantsuwa bisa abubuwan da suke zaman kansu, shine haƙoƙi, su ne azaim. Asalin ta faɗin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam:
albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala ma ankara. To tushen rantsuwa kenan, wadda ake yin ta kan tabbatar da haƙoƙi, kamar a kotu, ko sarayar da haƙoƙi, ko kuwa shaida a kansu. Ta biyu, al-yaminul fajiratu, ita ce suke cewa al-yaminul kaziba, rantsuwa ta ƙarya. Shine wanda zai rantse bisa ma'asiya, kamar rantsuwa a cikin ciniki. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana kan ita wannan al-yamin al-fajira, yake cewa: al-halifu manfaqatul lis-sil'ati mamhaqatul lil-kasb. Wato ita dai rantsuwa ta ƙarya tana jawo cin riba, amma tana hana riba ta yi amfani. Wallahi kaza na siyo shi, wallahi ɗazu kaza aka taya, wallahi in baka saya kaza ba sai dai ka bari. Ko da abin da ka faɗan ma gaskiya ne. Ciniki da rantsuwa yana hana amfanin riba, yana hana riba ta Amfani wato ta yi auki. Sai ga an samu kuɗi, an samu kuɗi kuma, amma a rasa inda suke narkewa. To rantsuwa tana da wannan illa. A riwayar Abdullahi bin Mas'ud, man halafa ala yamini, wanda ya rantsi, to da yaminu da alhalifu kamar da na faɗa muradifai ne, sai dai gashi annabi yana cewa man halafa kuma ala yamini. In ka tashi ba za ka fassara ka ce wanda ya rantse bisa rantsuwa ba. Yaminu a nan wato ala shay'in allazi yuhlafu alayhi, shine yaminu din, abinda za ka yi rantsuwar kansa, wanda ya rantse kan wani abu kowane iri. To a nan kenan ma'ana al-yaminu sai mu fassara shi al-mahlufu alai, abinda aka yi rantsuwar dansa. Daga wanda ya yi rantsuwa kan wani abu da ake rantsuwa kansa, liyaqda biha malan, dan ya yanki dukiya da ita, wato shine a yadda da abin da ya faɗa, a bashi abin da ya faɗa na farashi. Laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, zai haɗu da Allah halin Ubangiji yana fushi da shi. Allah ka kare mu daga irin wannan rantsuwa. Dukkan rantsuwar da mutum zai ta dan kuɓutar da san rai, shine Ubangiji ya bayanin ta cikin Ali Imran aya ta 77, inda yake cewa innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Waɗannan da suke siyan ɗan tamanin rayuwa kankani da alƙawuran Allah ko kuran tsarantsi, waɗannan su sani su ne marasa madafa a ranar lahira. Ubangiji ba zai magana da su ba, Ubangiji ba zai dube su duba na jin kai ba ranar lahira, kuma sannan ba zai tsarkake zukatansu ba, kuma sannan azaba mai kafirin raɗaɗi ta tabbata gare su. Allah ka kare. To irin waɗannan aiman, jam'in yamin, cikin Qur'ani suna da yawa, wanda Ubangiji cikin Suratul Tauba ya ba mu misali. Zan dan ba da kaɗan daga ciki. Aya ta 62, yahlifuna billahi lakum, yahlifuna billahi lakum. A qira'ar Abu Dharr, yahlifuna billahi liyurdukum, babu lakum. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu in kanu mu'minin. To amma a qira'ar Abu Dharr al-Ghifari, shi yana karanta wannan aya kamar haka: yahlifuna billahi liyurdukum, saɓani yadda muka santa, yahlifuna billahi lakum liyurdukum. To ina kawo rabe-raben wannan kira'o'i saboda galiban ni da nakan ciro ayoyi a cikin usulu, ba a cikin Qur'ani na Warsh ko nasu nake cira ba. To kuma idan kira'a ta inganta, nakan faɗe ta bisa inganta ta, ba ruwana da saɓa wata da yadda ake ka karanta ta a kira'a ta Warshu ko ta Hafsu. To ina fuskantar matsala daga mahaddata da yawa. Ko da na karanta qul bi fadlillahi wa rahmatihi, na ji Allah ta gyara wa bi rahmatihi. Shi sai na Umar bai taɓa cewa bi rahmatihi, wa rahmatihi ya kai, ko bai taɓa cewa bi zalika falyafrahu wa faltafrahu yake karanta. Wannan ma yana hana an ji ayar ba yadda aka saba ba a yi tambayi, da wani lokaci ka zama kuskuren ne na ja, dan mu'jizar Qur'ani ce, na sha faɗa wannan. To amma in aka ji na ja aya, an mun agaji kanta, na kuma maimaita ta yadda na ja, to ina sani. Sai a bar mun ita yadda aka ji na ja. In wani abu kuke tsoro, ko ba su su yi magana, sa ga alaramman na gaskiya. To shine a cikin Suratul Nisa'i aya ta 62 ya ce yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu ya'lamu innahum lakazibun. To wannan ita ce kasan rantsuwa ta biyu. Rantsuwa ta uku ita suke cewa al-yaminul lazimatu. Rantsuwa take wato lazima, amma lazima a nan ma'anarta mulzima ne, fa'ila ce da ma'anar maf'uli. Wace ce al-yaminul lazima?
Suka ce hiya allati yalzamu bisababiha fi'lu shay'in aw tarku. Ita ce rantsuwar da idan kai ta za ta lazumta maka yin wani aiki ko ta lazumta maka barin wani aiki. To ita ce al-yaminul lazima, ma'anar lazimar mulzima. Rantsuwa ta huɗu ita ce suke cewa lagwul aimani. Lagwul aimani, Bukhari ya rawaito ta'arifin ta daga uwarmu Nana Aisha, yadda Allah ta tabbata gare ta, ta ce al-yaminu ko lagwul aimani ma'anarta qaulur rajuli la wallahi wa bala wallahi. Ita ce rantsuwar nan da ke gudana a harasan mutane wadda ake sabo da ita. Duk magana mutum ya ce wallahi ba haka ko kuma wallahi na gan, ko kuma wallahi za mu kaza, irin wannan rantsuwa, la wallahi bala wallahi. To wannan rantsuwa ta riga ta zauna a bakin mutane. To a jin kai irin na Ubangiji sai ya sassauta ta, duk da ita ma ba a santa. Daga cikin illolinta tana sabbaba talauci. Dan a ji a kiyaye. To wannan su ne jama'a rabe-raben rantsuwa guda huɗu. To sai mu dawo kan hukunce-hukuncensu. Ita ta farkon can, wato ita ce al-yaminu alal azaim. Hukuncinta tana wajabta kafara kuma tana wajabta yin bankashi ga wanda ya yi ta a kotu, ma'ana rantsuwar ƙarya. To in aka yi wannan an sarai, kuma shi alƙali shi ya san yadda ya dace ya yi hukuncin daidai da irin cancantar da kuma girman laifin wanda ya rantsuwar. Rantsuwa ta biyu ita ce suke cewa wato hukuncinta tuba da yin kafara. Ita ce rantsuwa a ciniki. Ita ba za a ce a kai mutum kasuwa wato kotu a masa haddinta ba, sai dai ya waje bai tuba bisa sharuɗan tuban nan: annadamu ala ma fata wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbi fi ma baqiya alayhi fi ma baqiya min umrihi ko. To wannan dai sharuɗa da Shehu Abdurrahman al-Akhdari ya kawo su. To sannan kuma zai mata kafara, bayan tuban kuma zai mata kafara. Mazartar ta biyu nake faɗa, al-yamin fajira kenan, wanda mutum ya shige ta bisa niyya ya ganganta yi, yamin fajira. Ta uku hukuncinta alhinsu. Alhinsu shine annakasu, warware rantsuwar, ka warware ta sannan kuma kai mata kafara. Wato Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Aiman, haka Muslim, hadisin Abdurrahman ibn Samura radiyallahu anhu wanda yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idza halafta ala yaminin fara'aita ghayraha khayran minha fati allati wa khairun wa kaffir an yaminika, inji manzon Allah. Idan ka rantse bisa wani abu na rantsuwa, sai kuma kaga cewa abin da kai rantsuwa kan sannan ba shi ya kamata ba, to in ji annabi ce ka aikata abin da ya kamata, ka ƙyale cewa ai na rantsu. Yadda za ka ji galiban ana rigima da mutane, ya fa gamsu cewa abin da zai ba kyau ko kuma abin da yake mai kyau ne, sai amma ce ai na rantse. To da ka rantse sai ne annabi ce kai abin da yake. An ji ko? Haka ya inganta cikin riwayar Bukhari cikin Kitabul Aimani, da Muslim Kitabul Aiman, Nasa'i Kitabul Aiman, Ibn Majah Kitabul Kaffarati. Daga Abu Musa al-Ash'ari ya ce arsalani ashabi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as'alu lahum al-humlana, ko kace himlana, bi dhammi al-ha'i wa kasriha. Abu Musa al-Ash'ari, wato Abdullahi ibn Qais, ya ce abokaina sun aike ni gurin manzon Allah alaihi salatu wassalamu in tambayo musu annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu lautu fi jayshil usra, a yaƙin Tabuka. Faƙala, sai annabi ce wallahi la amilukum ala shay. Sai annabi ya rantsa ce wallahi ba zan muku lautu ba. Lautu shine ba ku sani ba, sai ku tambayi mutanen ƙauye. Shine wato loda kaya a mangala, a Shafe mangala da kaya. In suka isa kayan mangala, to shine lautu, shine humlan a larabci ko humlan. Wafaqtu wa gadbanu. Abu Musa ya ce, amma ne rashin dace ne na tar da shi a halin fushi. Wala ash'aru wala ma ash'uru, ban san cewa manzo Allah a fushi yake ba. Na je na tar fushi, wato sai na taka sanfarawa. Ya Rasulullahi, ga jama'a sun turo ni za su yaki, ba su da shiri, a ba su shirin da za su yi. Ce ba zan, na rantsi da Allah ba zan ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan dalili shi za a ga ma'aiki ce la yaqdi al-qadi hina yaqdi wa huwa ghadban. Kar mai hukunci hukunci yana cikin fushi, saboda hukunci fushi yakan sa ka zarce gona da iri, kai abin da daga da kanka ce me yasa ne kazan nan an fuskanta. To ya ce faraja'atu, na dawo hazinan, cikin baƙin ciki. Na farko min mani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yau gashi na je na tambayi annabi, annabi ya hana ni. Wa min makhafati an yakuna qad wajada fi nafsihi alayya. Na biyun kuma na tsoron kar ya zama annabi ya kullace, saboda yadda na ga ya fusata. Farajatu ila ashabi fa akhbartuhum alladhi qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na dawo wurin abokaina na gaya musu, to ga yadda muka yi da annabi, tsira da musu tabbata gare shi. Falam alfas illa suwai'atan istami'tu Bilal yunadi. Yace dan lokaci kankani kawai sai na ji Bilal yana kira, ai Abdullahi ibn Qais, ai Abdullahi ibn Qais, ai Abdullahi ibn Qais. Fa ajabtu, na amsa mai, na'am ya Bilal. Ita ai ɗaya ne daga harufan nida, hurufun nida, ya'un wa wa, ai, aya, haya wa a, nahu ya ta yawo da bani zabani. To ai yana daga cikin haruffan nida'i. Fakala ce, ajib Rasulullah, amsa kiran manzon Allah, ya kuka annabi na kiranka. Fa ataitu, na garzaya gurin manzon Allah. Qala, ya ce, khudh hadaini alqarnaini wa hadaini alqarnaini wa hadaini alqarnaini li sittati abqiratin ibta'aha hina idin min sa'ad. Yace kama wannan auren biyu, ka kama wancan auren biyu, ka kama wancan auren biyu, ka tafi da su. Take ya siye su kuma gun Sa'ad dan Abi Waqqas. Yace a kira masa Abu Musa al-Ash'ari. Yace kama aure biyu sau uku, ba shida ba kenan. Sai ce to tafi da su wurin jama'arka. A wata riwayar fa amarna bi salasati zawdin gurri zura, ya umarce ni da zaudin aure uku gurri zura masu fararen tozo, wato gundin kyauta ta kasaita. Ya ce fanɗalik bihinna ila ashabika, kora su ka kai wa abokan naka da suka aiko ka. Fa qul inna Allah, ka ce musu inna Allah, bisa saɓani ko inna Rasulallahi. Mai riwaya na shakku, inna Allah annabi ya ce ko inna Rasulallahi ya ce ya amilukum ala ha'ula'i farkabuhunna. Annabi ya muku, yana muku lautu kan waɗannan, dan haka ku hausu, akan su za ku tafi. Falamman talaqna, yayin da muka kama hanya, qulna aw qala ba'duna li ba'd, sai muka ce ko kuma a shashin mu ya ce da shashi, duka shi ma shakku ne na mai riwaya. Abinda suka ce shi ne la yubariku Allahu lana, kai ba ma jin Allah zai mana albarka. Dalili shi ne ataina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nastamilu fa halafa alla yahmilana thumma hamalana. Mun je mun ce da annabi ya mana lautu, ya rantse ba zai mana ba, kuma gashi yanzu ya mana. Suna ganin kamar ko tilasta annabi suka. Fa atauhu fa akhbaru, suka ce kuma koma mu je mu samu warwarewar wannan shakku tukun. Fa qala, sai annabi ya ce, ma ana hamaltukum walakin Allah hamalakum. Ba ni ne muku wannan lautu ba, Ubangiji ne muku. Wa inni wallahi, ya ce na rantse muku da Allah, in sha Allah la ahlif wa la yaminin. Ni in ji manzo Allah, al'adata ban taɓa rantsuwa kan wani abu ba, sun ara khairan minna, in ga cewa abin da na rantse ɗin nan bai kamata ba, Wanda na ce ba zan yi ba ya fi alheri. Illa kafartu an yamini. Face sai na yi kafara wannan rantsuwa, wa ataitu allazi huwa khair, aikata abin da na ga shi ya fi dacewa. In ƙyale maganar rantsuwar da ni kuma in yi abin da ya fi dacewa a yi. Hadisin Abu Huraira wanda aka haɗu kansa na wato Bukhari da Muslim, sai ce la an yalajja ahadukum fi yaminihi asamu lahu inda Allah ta'ala min an yuta kaffarata allati faradallahu alaihi ko kaffaratu allati. Ɗayan ku ya kafe kan rantsuwarsa, ya ce ai na rantse don haka ya na iya, ai tun da na rantse ba zan zama dattijan banza ba, na riga na rantse. Annabi ya ce to wannan kafiyar bayan an nuna maka ga abin da ya fi, ka ce ai kai ka rantse, zunubin kafiyar ya fi zunubin kai abin da ka ce ba za ka yi. In ji manzo Allah. To wannan kenan. Sai saɓaninsu bisa afkuwar rantsuwar da wato togaciya kanta, qabla al-hinsi ne ko ba'da al-hinsi. Tunda yanzu mun faɗo maganar wato istisna'i, manzo Allah ya ce ban taɓa rantsuwa kan abu na ga abin da ya fi sai na yi wanda ya fi in ƙyale rantsuwar in mata kafara. To faɗinsa in mata kafara rigima ce gun malamai. In mata kafara, kafara yake fara yi sannan yayi abin da ya ce ba zai ba, ko abin da ya ce ba zai ba yake fara yi sannan yayi kafara. To wannan shine saɓaninsu. Abin da mafi yawan malamai suka tafi kai, wato kafara tana faruwa kafin warware rantsuwar, ta ƙa'u qabla al-hins. Manzo Allah yana kafara ne kafin ya warware rantsuwa. Warware rantsuwa shine aikata abu da ya ce ba zai ba, to sai ya fara yin kafara sannan sai ya warware rantsuwa. Wannan shine ra'ayi na farko. Dalilin su faɗinsa illa kafartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khair. An kun kiyaye lafazin, sai na yi kafara ga rantsuwar da ne kuma in aikata abin da na ga shi ya fi dacewa ya fi alheri. To sai suka ce sun fahimci fara kafarar kafin wato aikata abin da ya ce ba zai ba. Wannan shi ne ra'ayi na malaman farko. Amma Shafi'i da Abu Saur sai suka ce a an takuna ba'da al-hins shine muhtar. Ra'ayi abin zabi, ka fara yin abin da ka ce ba za ka yi ba, sannan sai kai masa kafara. Ina dalilin su? Ɗaya riwayar ga yadda ta ce illa ataitu allazi wa khairun wa tahallaltu an yamini. Ban taɓa rantsuwa ce ba zan ba, na ga cewa abin da na ce ba zan ba ya fi kyau, sai na aikata abin sannan kuma in wa rantsuwar da ni kafara. Da wannan shine ra'ayin Shafi'i da Abu Saur. Amma Abu Hanifa sai ya ce da ku da kuka ce fara yi za a yi, da wanda ce a al-mukhtaru jinkirta yi za a yi, duk ba ku daidai ba. Jinkirta dole ce. Kai Shafi'i ka faɗi gaskiya, amma kuskurenka da ka ce al-mukhtaru, alwajibu za ka ce. Eh, abin da ya kawo rigimar shi ne, wato suna cewa ita kafara da aka ce ai hal hiya li hillil yamini ko ku hallil yamini, duk zai karɓa, aw li raf ismil ins. To wannan suka ɗau wannan ra'ayi sai suka ce a jinkirta ta. Wasu kuma suka ce a'a, kamar Imamu Malik, ko da ya kamata in warware muku wancan wato zaurancen, hiya li hillil yamin aw li rafi ismil ins ko ka hins. Za a yi kafara ne saboda a halatta abin da aka rantse aka ce ba za a yi ba, ko za a yi kafara ne saboda laifin da hinsin zai kawo shi ne warware rantsuwar a aiki. Halattawa ne ko gusar da laifin aikatawa? To kun ji inda rigimar ta faru. Ko ne da yake kallon nasa, za a halatta rantsuwa ne da kafara, ko za a gusar da laifin da aikata aikin da rantsuwa ta hana zai jawo?
Idan kafara za a gusar, ko kuwa za a gusar da rantsuwa da kafara ma'aziratan, to maganar su Shafi'i ce. Idan halatta za a yi, to maganar Abu Hanifa ce. Saboda shi Abu Hanifa abin da yake faɗa, to ai ba a aikata ba, balle a rafi ismin hinsi da kafara. Ba a riga an aikata abin ba. To fara aikata ya zama kai laifin, sai ka ɗauke laifin da aikata kafara. Saboda shi kallon da yawan nasi. Su kuma masu ra'ayin farko suna ganin a'a, ana son a tashi rantsuwar ne daga aiki ma kai ya zama an aikata laifin. An fuskanta? Sadaka sai ka fara kafara rantsuwar ya zama ba ita, sai ka aiki bisa halacci. Shi ko Abu Hanifa ce a'a, ba warware rantsuwa za a yi ba da aikatawa, gusar da laifin da za ta haifar za a yi. To a fara laifin, sai a gusar da laifin. In ba a laifi ba ko mai amfanin gusarwa? Duk abin da kai kafin lokacin yin sa taɗawu'i ne wannan. Baya tsaya matsayin farilla. Inda ya tafi kenan shi kuma. To amma Imamu Malik da Ahmad ɗan Hanbali da Sufyanu Sauri sai suka ce mu muna haɗa biyun tsakanin gabatarwar da jinkirtarwar. Idan lokacin ƙurarre ne, in ji Imamu Malik, ba zai yiwu a yi kafara kafin hinsi ba. Lokaci ya ƙure, to sai a yi hinsa, sai a yi kafara daga baya. Idan lokaci yana da yalwar da za a iya yin kafara, ana ji ko? Sannan a zo a warware rantsuwa, to a fara yin kafara sannan a aikata aiki. Imam ya ce ni wannan shine abin da nake kallo. Dalilin Imam ya ce ba ku ji hadisin ba, shine hadisin da ake ta rigima kai. Abu Musa al-Ash'ari ai kowa sanin ya ta faru. Sai ya ce falam albas illa suwai'atan id sami'tu Bilalan yunadi. Ban zauna ba sai ɗan ƙanƙanin lokaci sai na ji Bilalu na kira. Wanda ke nuna tsakanin cewar da Annabi ba zan yi ba, cewar da Annabi ba zan yi ba, da yin aikin ɗan lokaci ne kankani. An fuskanta? Da aka ce to wannan shi ne abin da za mu sai ya haɗe mana tsakanin waɗancan mabambantan nassoshi. Wanda ya jinkirta kafara yana ishara idan lokaci ya ƙure na ayita. Wanda kuma ya nuna farawa da ita yana nuna yalwan lokaci na ayita. In lokaci ya yalwata to fara yin kafara kafin ka warware rantsuwar. In lokaci ya ƙure, fara warware rantsuwar sai kai mata kafara daga baya. To amma shi kuma Ibn Qasim a nan sai ya ƙara wa maganar jemagi. Yayi wa duk shehunan nasa gaba ɗaya ta'aliki cikin Mudawwana. Sai ce in kana alal hinsi jaza ta'khiru wa in kana ala birrin lam yajuz. Shi kuma sai ƙaro wani tahlili na huɗu. Kun ga fa har ga shi Imamu Malikin a ciki. Su ne ko masu jan baki. Kuma daga baya wurin sai kauri. Aka ce imami ga ce haka ne, amma muna ƙarawa a kai. In kana ala hinsin jaza ta'khir wa in kana ala birrin lam yajuz. Idan rantsuwar tasa ala hinsin yayi ta, jaza ta'khiru, za a iya jinkirta kafara. Wa in kana ala birrin, idan rantsuwar tasa kan birru ne, lam yajuz, bai halatta ba. Ina manufarsa da faɗin in kana ala hinsin wa in kana ala birrin? Ya ce ma'ana shine ala hinsin an ya kula la af'alanna. Ya ce wallahi sai na aikata abu kaza, sai kuma ya ga abun bai da kyau. Bayan ya rantse, ya zama hinsu ne wannan. Ko ko ya ce lan af'ala, ya ce ba zan ba, sai kuma ga yana da kyau kamar da manzo Allah ya, to ya zama ala birrin kenan. Idan abin da mutum ɗin zai aikata ya rantse ce ba zan ba, sai ga mai kyau ne, in ji Ibn Qasim, to ba dalili jinkirta aikin alheri, yi maza kai. Isharar da ake a can kenan. Idan kuma rantsewa kai ka ce sai ka yi, sai ka ga bai da kyau, to jinkirta yin dan ka jinkirta sharri, ya zama ka fara kankare shi kafin wato aukuwarsa. Wannan shine abin da shi Ibn Qasim ya ƙara. Sai dai faɗinsa bi itibari siga, ya ce shi ma kuma tare da hakan a yi la'akari da sigar rantsuwa. To nan wani kadandane ne, mas'ala ce mai zurfi ya dunkule. Wato bi Siga a nan ishara ke ga saraya kafara kanta, saboda ya nuni ga afkuwar istisna'i duk a waɗancan sharuɗan da bambance-bambancen guda uku. Ku kuka ce karatu kuke so, kuma za ta yi mu takabbar bari ba, ya kamata mu dinga karatun nan har mu yi karatun. Istisna'i shine bayan sharuɗa, bayan rantsuwar, sawa'un rantsuwar ta jinsi ce ko rantsuwar ta birri ce, bisa wannan ƙari na Ibn Qasimi, sawa'un ƙaddamarwa ne, sawa'un akararwa ne, bisa ra'ayyukan can guda uku. To ya zama na rantsuwa ce ga yadda ba a sa mata togaciya ba, shine faɗin insha Allah. Insha Allah, kamar ya ce la'af'alanna insha Allah kaza. To ita kuma rantsuwar ta canja daga hukuncin waɗancan. Dalili kan shine hadisin Nasa'i cikin Kitabul Imani ko aimani afwan, babu uku, babi na 18, da Imam Ahmad cikin Musnadu, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: man halafa ala yaminin fa qala insha Allah fa huwa bil khiyari. Wanda ya rantsuwa, amma rantsuwar sai ce insha Allah zan yi kaza, ko insha Allah ba zan yi kaza ba, Annabi ce to yana da zaɓi. In sha'a amza, in ya ga dama ya yi abin da ya ce ba zai yi, ya ce zai yi. Wa in sha'a taraka, in ya ga dama ya bari. In ya ɗaure rantsuwar da istisna, istisna shine faɗin insha Allah. Wannan haka zo a cikin wannan hadisi. To sai hadisin Bukhari da Muslim wanda yake karfafar wannan ma'ana, shine kissar Annabi Sulaimanu dan Dawud alaihi salam. Hadisin da Abu Hurairah ya rawaito cewa innahu kana lahu sittuna imra'atan. Kana lahu, yana da mace 60. A wata riwayar yana da mace 70. A wata riwayar yana da mace 90. A wata riwayar yana da mace 99, ɗari ba ɗaya. Wannan shi ya fi inganci a saɓanin riwayoyi, saboda shi Alƙur'ani ya faɗa, li tis'in wa tis'una na'aja. A wata riwayar mace 100. Sai Annabi Sulaiman ya ce, la'adufanna, a wata riwayar la'udifanna. In ka ce adufanna daga ɗafa ne, udifanna daga adafa, idza dara haulahu. La'adufanna, zan yi ɗawafi alaihinna lailata, akan matan nan 100 dare ɗaya. Mace 100 ya ce zai kusanci mace 100. Matansa ne duka na aure, su 100 a dare ɗaya. To ka ko minti biyar biyar ka bayar sau 100 za ka ce. Lallai haka mu'jiza ce. Bayan iko bisa aikata haka ɗin, shi ma mu'jiza ce. Fata hamilu kullu wahidatin minhunna, ya ce kowace ɗaya za ta samu ciki. Fatalidu kullu wahidatin minhunna gulaman, kowace ɗaya kuma za ta haifi ɗa, ɗan kuma namiji. Farisan, namijin kuma jarumi. Yuqatilu fi sabilillah, zan wa Allah kyautar sa je jihadi, ya ɗaukaka kalmar Allah. Falam tahmil minhunna illa wahidatun, amma sai abu ya zo da akasi. Ya cika nasa alƙawarin, sai Ubangiji kuma bai mai yadda ya ɗauka ba. Ya zama ɗaya ce ta samu ciki a cikinsu. Ita kuma fa waladat nisfa insani, sai ta haifi mutum ɓari, komai rabi. Sha'anin Allah. A nan ne manzo Allah da yake ba da hikayar sai ya ce, law kana istasna lawaladat kullu wahidatin minhunna gulaman farisan yuqatilu fi sabilillah. Da ya ce insha Allah sai da ya rantse, Annabi ce wallahi da sai sun samu cikin yadda ya alwashi, kuma sai sun haifi 'ya'ya, kuma 'ya'yan maza, kuma mazan jaruman gaske, kuma jaruman mayaƙa saboda ɗaukaka kalmar Allah. Da bai ce insha Allah ba ne, sai Ubangiji ya gwada masa shi fa bawa ne, shi kuma mahaliccin bayi. Al'abdu abdun wa rabbu rabbu. Duk isa bawa sunansa bawa, kuma Allah sunansa Allah. Sai ya gwada Annabi Sulaimanu kuskuren da ya na rashin mai da damar abunsa. Sai ya ba shi ikon yin abin da ya ce zai yi, kuma shi ya fi yin na nasa ɓangaren. Dan yana masa yana da ikon ɗawafi kansu, bai da ikon wato afkar da ɗa a cikin mahaifinsu kuma da haifar ‘ya'ya. Subhanahu wahidin la sharika lahu. To wannan hadisi jama'a, kafin mu koma kan mas'alar istisna'i, mu fara da wato wata mas'ala muhimmiya cikinsa, Wadda da daɗewa na yi bayanin ta, to amma ba laifi in karatu ya maimaitu mu maimaita matsala, kuma watakil wani a yanzu zai ji ta. Shine laukaniyat, matsalar laukaniyat. Masu tauhidin salafiya na Ahlus sunna suna cewa mu 'yan bid'a mun ƙirƙiri laukana a cikin tauhidi. Ai wataƙil cikin Ihya'u Hayatul Islami na Sindabasti yana faɗan laukana kaza la kana kaza wa laukana kaza lam yujad shay'un min hadhihi al-makhluqat. Wataƙil cikin shuru na Ummul Barahin ta Shehu Muhammadu Sunusi, nan ma cikin sharhin Jawharatul Tauhid na Laƙani, nan ma ya kawo su. To sun taso don duk abin da za a ce wannan abu wato shine hakikar addinin ƙasar mu ta Hausa, ko ma in ce addinin wato musulunci na asalin gargajiyarsa, to ba zai kai ba. Da aka su irin wannan littattafai kullum abin da ake so a nuna tatsuniyoyi ne da labaran da. To sai suka kirkiro wannan laukana, laukana suka yi mata wani suna wai laukaniyat. Laukaniyat. Sadda ake sa karatun haddasa nan a rediyo, laukaniyat sun surfu. Suna cikin laukaniyat. Laukaniyat ba su da asali a nas. Asali ma annabi ya ce fa inna law taftahu baba shaytan. Wannan hadisi na nan cikin Bukhari. Yana hane ku da lau, lau, lau tana buɗe ƙofar shaitan. To sai aka ɗau wannan lau da manzo Allah yake cewa tana buɗe ƙofar shaitan, sai aka saukar da ita kan laukana ta cikin Ihya'u, a cikin Hayatul Islam. Wannan rashin adalci. Dan sau da yawa wani abun ni mamakin da nake, tun ina ganin ko rashin sani ne ko rashin bahasi ne, sai nake ganin kai zai wuya. Waɗannan al'amura a ce malami ya shekara aƙalla 30 zuwa 40 yana karatu, matsaloli irin wannan bai taɓa ganin su ba. Anya haka ne kuwa? Na fi zaton dai wani abun da gangan ake dan kawai a ci mutuncin Asha'ira, a ci mutuncin Malikiya, a ci mutuncin wanda ba a so. To abin takaici a nan da muke ta kira kullum, duk wanda yake ƙasar Hausa yana da uba. In ba mu tafi na nesa ba, mu ɗau na kusa, Shehu Usman. Sai dai in mutum ɗan shege ne. Amma in ɗan aure ne, a cikin addininsa Shehu Usman uba ne. Wannan a kowane ɓangare yake. Saboda shi ya zo ƙasar nan tana cikin duhu, ya wanke ta fes, ya ce da Allah gata. Mutane su sani, bil akhassi shugabanninmu waɗanda Shehu Usmanu danƙa tutoci. Sanda duk aka taɓa Shehu Usmanu, ba a yi wani abu ba. To ko babu komai addinance, akwai butulci na ƙa'ida wanda duk ka shiga inuwarsa, Allah yana neman ka da kai godiya. Ita kuma godiya tana da sharuɗa. In ba ka yi ta ba, Allah ce inna azabi la shadid, sai na ɗanɗana ma masifa. Shehu Usmanu ya rubuta tauhidin nan ya bari, kuma ba mu ga gazawar da yi ba. Yau kuma a ce ga manya ga masu faɗa a ji, a dinga irin wannan. Yau a ce lauka na kaza da kana kaza, wanda ita ce a cikin duka ƙa'idar na Shehu Usmanu, a ce maguzanci ne. To wannan haƙƙi yana kan masu sawa da hanawa su sauke shi. Mu ga irin namu za mu faɗa yanzu kowa ya ji. Wannan tauhidi shine haƙiƙar tauhidin da ya inganta. In wannan shi hana masu faɗa a ji suka ƙi su yi amfani da damar su, to su yi da ƙarfin gwiwa. Wannan ƙaryar da ta zo ta zamani san rai ce, kuma masu faɗarta ba su da hujja. In kuma suna da ita, to mun yi izini mu mutlaki, ko dare ko rana, ko yau ko gobe, ko tashin asuba, ko yanzu ma a kira, mu zauna da su. Su kawo tauhidin nasu, mu kawo namu, a baje ayoyin. Manyan za su gani, kuma za su daɗa sanin Shehu Usmanu ba ƙanƙanin uba ba ne. Kuma inda mai shakku ma na Shehu Usmanu zai daina. Saboda abin da 'yan tsaki suka iya motsa shi, suka tumɓuke, suka girgije, suka tumɓuke shi, to ya irin su Shehu Usmanu. Laukanan nan da suke cewa maguzanci ce. Da fata ana jina.
Wato da farko ma ba su san ma'anar lau ɗin ba. Eh, dan mu musu adalci. Ni fa ce na ce ba su sani ba adalci ne. Dan gwamma ka ce mutum bai sani ba akan ya zama sani yayi ya take shi. Da wannan an buɗe wata ƙofa da ko gafara ma ba a zaton samu. Ita lau iri uku ce a larabci, kuma kowace akwai ta alƙur'ani. Kuma in ka rage ɗaya, in ka rage sai ƙur'ani ya bangaji juna ya rubuce. In ka ce lau da annabi ya faɗa, iɗilaƙin lau kamar kullu da suke cewa iɗilaƙin na kulliya, wanda kun ga ita gaskiya ba ta ɓuya. Da aka taɓa aka matsa aka matsa zika sun ce ai kullun can akwai ta luga akwai ta istilahi. Dan haka kuke da mu muƙabala, saboda za mu je da mutum lokon da zan rutsa shi ce ta ɗauke kan. Za mu je kwanar da mutum zai raba kullu ɗin da kansa. Ni matsalar muƙabala da ni kenan, ba dogon bayani, kai zan tattakurawa da kanka sai ka faɗa abin da nake son. Sai na kai ka lokon da za ka ce i kullu iri biyu ce, ce uwa ka. Ka san iri biyu ce kuma ka ɓata wa shari'a lokaci. Muka yi ta jan lokaci da kai kana cewa iri ɗaya ce, in an ce kullu kulliya ce. Lau iri uku ce jama'a. Akwai lau wadda ma'anarta i'tirafi, i'tirafi ala qadarin sabiqi, musa wani abu da ya gabata na ikon Allah, ka ja da shi da lau ta ɗaya kenan. Akwai lau wadda ma'anarta at-tamanni wa taraji, fata, fata kake, buri kake na wannan abu ya faru. Ta uku, lau mai ma'anarta haƙoƙi da ba da labari. Wannan lau tabbatar da abin take, tana labarta maka in an yi, ba sa rai ake ba, kuma ba musu ake ba. To haka lautar ga misalin kowace. Misali ta farko, aya ta 168 cikin Ali Imran. Kafirai sai suka ce, "Lau ata'una ma qutilu." Da sun mana biyayya, sai suka amfani da lau. Ai da sun mana biyayya da muka ce kar su bi shi, ya ja su ce a tafi jihadi. Muka ce kar su je, suka bi shi. Ai da sun mana biyayya da ba a karkashe su ba. Ai yanzu ga shi an kashe wani, an kashe wani. Lau ata'una ma qutilu. Wannan ja suke da yin Allah. Sai suna ganin cewa inda ba a fita ba, da ba a kashe ba. Da haka wanda ya fita kamar shi ya jawo kansa. Cikin Ali Imran aya ta 156 sai Allah ya ce a harshen su kafir, "Law kanu indana ma matu." Da suna nan tare da mu ba abin da zai same su, da suna nan hayyan wa afiya. Me suke nan? Ja da kaddara. Da an yi kaza nan da kaddara ba ta samu damar afkuwa ba. A aya ta 154 sai ya ce, "Law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna." Su ma a can din bayan sun ga mutuwar ganin idan suke cewa, ai da muna da damar mu ci ga yadda za a yi da ba a zo da mu nan an kakkashe mu. Nan ma menene? Ja da yin Allah ne. To abin da nake so malaman sunna su gane, da wannan lau ɗin da annabi ya yi magana sallallahu alaihi wasallam, lau tafta'u amala shaytani, wadda take mai ma'anar ja da yin Allah, kuma ita lau ɗin Allah ya dinga musu raddi da ita. Dan ya nuna mana lau ɗin jinsi jinsi ce, wacce da ake faɗa daban, wannan da muke magana kanta daban. Ga yadda Allah ke mai musu da martani cikin Ali Imran ɗin, aya ta 154. Sai ce, "Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl." Qul, sai ce, "Law kuntum", law ɗin waccan da annabi ya faɗa. Sai dai wannan daban take da waccan amana, amma law ɗin da ya ciki. Gaya musu, ko da sun zauna a gidaddajin nasu, wanda duk muka rubuta kwanansa ya ƙare sai ya zo an kashe shi, ko yana ko yana so, ba su isa su hana ƙaddarar mutu a ba. Sai zo a Lan'ami, aya ta 28, sai ce, "Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu." Eh, mai da mu Ubangiji mu aikata sabanin abin da muka aikata, ya ce, "Walau ruddu." Da za mu mai da su din ma dai abin da suka yi shi za su koma. Al-Anfal aya ta 68, Ba dan Allah ya zartar ba. Gashi da lau ɗin da laula, dan da sun raba biyu ne, da lau da laula. A cikin Zukhrufu aya ta 23 sai ce walaula an yakuna nasu ummatan wahida. Da laula ɗin, dan ya nuna maka da lau da laula sukan bambanta daidai da mauki'in da aka ajiye su. To wannan da na kakkawo ɗin nan, to ita ce lau kaso na uku. Lau kaso na uku ita ce wace? Mai tabbatarwa. Eh, mai tabbatar da faruwar abu. Ai Allah baya sa rai. Sai daga ta sa rai ba a da tabbas ɗin faruwar abu. Allah ya zama bai da tabbas kuma, ai kuma abu ya lalace. To wannan tahaqquqi ne a cikinta. Ya za su yi da wannan lau ɗin? Shi ma Ubangiji na ya buɗe ƙofar shaiɗan? To malaman sunna ina suka kai ta wannan lau ɗin? Ko sun cire ta daga Qur'ani? To ya kamata sanda za su yi bayanin lau taftahu amala shaidani, a wata riwayar babu shaidani, ya kamata su tuna ba duk lau annabi ke nufi ba. Ba ta tsaya nan ba, a hadisi manzo Allah ce laula banu Isra'ila lam yakhnuzil lahmu walau la Hawwa'u lam takun imra'atun zawjaha. Ba dan banu Isra'ila ba da nama bai dinga ɗoyi ba, ko zai shekara 1000 ba abin da zai. Saboda tsabar fasadinsu nama yake ɗoyi. Ba dan kuskuren da Nana Hawwa'u ta yi ba, sadda ta yi al'ada, ta ba wa kanta hukunci, to da ba a samu wata mace ta yi wa mijinta wato ha'inci ko yaudara ba. To abin da shahidi a cikin ayar shine a cikin hadisin lau ga laula, ana ji ko? To sai mu komo lau ta kisimi na biyu, wadda ita ma tana nan cikin Alkur'ani, lau mai ma'anar mai tamanni, ita ta rabu da taraji cikin Suratu Hud aya ta 80, a kan harshen Annabi Lutu alaihi salam. Sai Allah ya ce, qala law anna li bikum quwwatan nawawi ila rukunin shadid. Law, to yanzu na Annabi Lutu alaihi salam da ya ce law anna li bikum quwwa, shi ma ya buɗe ƙofar shaiɗan ne? Ko bai san ma'anar lau ɗin ba ne, yi amfani da ita ana. Kai aje wannan gefe. Malamin da yake ta maganar laukaniyat ɗin nan, a lokacin fa Buhari yake karanta. Shi kuma Buhari babi yayi sunan babi a cikin Buhari. Ma ya juzu minan lau. Sunansa babi ne a cikin Buhari. A duba Kitabu Tamanni, sunan babin ma ya juzu minan lau. Lau wadda ta halatta a faɗe ta. To me yasa sai ta syllabus ya gani lau kana kaza la kana kaza? Bai ga ta cikin Buhari ba, kuma Buhari ya ta kawo hadisai da suke fara da lau da lau kana da laula. Ya ta kawo su na manzon Allah. Ga 'yan kaɗan daga ciki. Kitabu Talaki, babi na 31. Ya kuma kawo ta a babi na 36. Kitabul Hududi, babi na 43. Kitabul Ilmi, babi na 48. Ga yadda Annabi ce, laula qaumuki hadithu ahadin bi kufrin, a riwaya, a wata riwayar bil jahiliyya, lanaqabtul ka'abata wa radattuha ala qawaid Ibrahima. Manzo Allah ce da na Aisha, ba dan mutanen ki baran shiga ba ne a musulunci, kwanan nan suka bar jahiliya, da na ruguje Ka'aba, na sake mata sabon gini, na mai da foundation ɗinta kan tushen da Annabi Ibrahim ya gina ta. Amma da na yi haka yanzu, ɗan wanda suka musulunta ma za su bar musulunci. Za su ce na zo musu da saɓanin abin da suka sani. A Kitabul Manaqibi, babi na 25, Annabi ce, laula hijratu la kuntu imra'an min al-ansari. Ba dan ni ma hijira ne ba, da cikin ansaru na shiga. A cikin Kitabu Tamanni babi na 9 sai ce, laula an ashukka, kun gani laula fa muke fara da lau da laula. Laula an ashukka ala ummati, ce la amartuhum bis siwaki ma'a kulli wudu'i. A wata riwayar inda kulli wudu'i. A dai wannan babin ko wannan kitabun, Kitabu Tamanni, ya ce, law mudda liya sha'ru lawasaltu wisalan yada'ul muta'anniquna, ko yada'ul muta'anniquna ta'ammukahum, inni lastu mislukum, inni azallu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ku Da za a miƙe wata ya haɗe da wata ya haɗe da wata, sai in haɗe sun azumce su. Yana da cikin dalilan da na tattala lokacin da zan sakan musu bama-bamai kan azumin wata 3 da wasu suke yi, suke suka, suke cewa bai da asali. Wannan yana ciki, yana cikin Buhari kuma hadisi. Ya ce ni lastu mislukum, ni ba irin ku ba ne. To yau ga wannan hadisin a Buhari kuma akwai shi a Muslim, muttafaqun alayhi. To ina kullum aka tada wannan ce inna ma ana basharun mithlukum, inna ma ana basharun mislukum. Ana nuna musu misliyan nan ko kusa ba ta kama da abin da su suke tsammani. Ko kwanaki daga Maiduguri wani ya bugo min waya, ya ce sun je sun musu karatu kan abin da suke kira tafsiri, amma dai wannan zancen shi aka yi. Wai mamaki nake an ce annabi mutum kamar mutane, wasu su daga hankalinsu a Maiduguri. To me abin daga hankali? An ce mutum ne kamar mai sai me menene matsala? Sannan ya kama lissafi, jama'a da su kashi duk a lissafi masu fitsari, yana kaza kana kaza, yana kaza kana kaza, yana karraba tunaninsu zuwa ga cewa mutum ne kamar. To gashi kuma nan Buhari ya ruwaito inni lastu mislukum, ni ba irin ku ba ne. Kenan shi ma annabi bai san ma'anar waccan aya ba. Yana buƙatar a mai tafsirin Qur'ani bil Qur'an a more. Daga misali ce inni azallu yut'imuni rabbi wa yasqini, kwana nake ana ci da ni ana sha da ni ba tare da na gutsuri lauma ko na haɗi makwarwa ba. Kai ana ci da kai ana sha da kai. To sai a babi na bakwai wanda Bara ibn Azib ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yanqulu ma'ana turaba yawm al-ahzab. Annabi ya kasance yana ɗiban ƙasa tare da mu ranar yaƙin Gwalalo. Wala qad ra'aytu huwa turabu bayaba batni, ya ce wallahi na ga manzo Allah ya kudu kudu, hatta walau kala fatan cikin sa kura ta rufe ba a gani, saboda irin yadda ya dirfafa aiki a wannan rana. Ya kulu kuma ana aikin ana kan ana kawo yana ba su suna amsawa. Ina makaryacin da ya ce ba a taɓa rerawa, annabi bai taɓa rerawa ba, sahabbai ba su taɓa rerawa ba, a nan gashi Buhari kuma kusan wannan hadisin a babi babi sai da ya kawo shi babi 9. Wannan hadisin yana kawo kasidar ta Abdullahi ɗan Rawaha da ta Salamatu bin Lakwa'i, wanda idan rubun tsumi ya rubun tsumi annabi da kansa yake bayarwa, sahabbai suna amsa masa. Tallahi laula Allahu ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina. A wata riwaya ta Nasa'i daga Salamatu ibn Lakwa'i, maimakon innal ida qad bagau alaina yadda kukan ja, to saboda ɗan karyewa usulubi sai na ɗauko wancan wannan lafazin na Nasa'i ne. Dan ko za ka raddi kar ka ce na ce a Buhari, ka ce da gyara a